Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. A ci gaba da kawo muku rahotanni daga wato nahiyar Afirka, za mu ranka ya yammacin Afirka, a inda ake ta takaddama tsakanin wato ECOWAS da ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar tun bayan sanar da wato ficewarsu daga cikin ƙungiyar. Abubuwa dai sun ci gaba da bujurowa tsakanin waɗannan ƙasashen, a inda wato Burkina Faso da Mali suka miƙa wato kwafin takardarsu a hukumance na fita daga wannan ƙungiyar, a inda ita kuma nata ɓangaren wato ECOWAS take ta bin hanyoyi domin samun maslaha a tsakani domin dai daidaita al'amura da ma yadda wato ficewar tasu zai shafi tattalin arzikin ECOWAS da ma yammacin Afirka baki ɗaya. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa ana ta samun takaddama kan amfani da kuɗin sefa a tsakanin waɗannan ƙasashe na Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan kar farko wannan tashar ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ana ta samun takaddama kan amfani da kuɗin sefa tsakanin ƙasashen nan guda uku da suka fice wato daga ƙungiyar ta ECOWAS, wato Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar. Muhawara ta kaure tsakanin 'yan Nijar kan matsayin rarrabuwar kawuna tsakanin ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso kan ci gaba da amfani da kuɗin sefa bayan ficewa daga ECOWAS. Wannan ya biyo bayan kalamai masu akasi da juna da Firaministan Mali da kuma shugaban ƙasar Burkina Faso suka furta kan wannan batu. Haka ne dai wakili ya haɗa rahoto kan wannan batu kamar yadda za ku ji.
A firar da Firaministan ƙasar Mali Abdullahi Diop ya yi da manema labarai a lokacin wata ziyara da ya kai a baya bayan a ƙasar Togo bayan ficewar ƙasashen ƙungiyar AES na Mali, Burkina Faso da Nijar daga ƙungiyar yawo, ya bayyana cewa ƙasarsa ta Mali za ta ci gaba da zama a ƙungiyar ƙasashe masu amfani da tsarin bai kuɗi na sefa, wato UEMOA. Sai dai daga nashi ɓangare, shugaban hukumar mulkin sojan ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore, a wata fira ta musamman da ya da wata kafar yaɗa labarai, ya bayyana cewa bayan ficewar ƙasashen su daga ƙungiyar ECOWAS, yana kyauta zaton mataki na gaba da za su ɗauka shine na ficewa daga cikin ƙungiyar ta UEMOA, wanda ke nufin dakatar da amfani da kuɗin sefa domin kafa kuɗi nasu na daban. Waɗannan kalamai masu kama da cin karo da juna ta sanya waɗansu 'yan Nijar sun soma bayyana wannan a matsayin saɓani da aka fara samu tsakanin shugabannin ƙasashen na AES kan batun kuɗi, wannan kuwa ƙasa da mako ɗaya bayan ficewarsu daga ƙungiyar sai dai yawo. Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen na daga cikin masu irin wannan tunani.
Eh, dama mun san da za a samu wannan baraka, saboda ai idan kuka yi la'akari, ita Mali ta taɓa huta inda ta je ta yi kuɗinta, kuma daga baya ta gane kuranta ta dawo. Yanzu babbar matsalar da akwai ita ce su Jamhuriyar Nijar ba su taɓa yin kuɗi na kansu ba, sannan kuma ba su taɓa huta sai dai yawo ba. Kenan su a ido rufe ne suke yi.
To sai dai Malam Abubakar Kado, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, na ganin babu wani saɓani da ke da akwai tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku akan wannan magana ta kuɗi.
Ban ga alama akwai wani bambancin ra'ayi ba tsakanin su, tunda Nijar da ita da Malin da Burkina duk bakin su guda. Cikin takarda da ta kyankyaro Alliance na État du Sahel, ana zancen kyankyaro kuɗi. Da an kyankyaro wannan kuɗin, dole ai sai mu hitar da UEMOA. Yanzu matakin nan da za a ɗauka ne a ta da aikin ne ke da saura. Kasan harkar kuɗi ba ɗaya ba ne na hita sai da yawo da hita UEMOA. Hita UEMOA sai a yi nazari, an ɗauki matakai da yawa, tunda muku an kyankyaro kuɗin, akwai lokaci da ake ɗauka kan a samu tsohon kuɗin a ƙare aiki da su, sai sabin su fara aiki.
Amma wasu 'yan Nijar na ganin babu mamaki saɓanin da aka fara samu a tsakanin ƙasashen na AES kan batun maganar samar da kuɗin su na bai ɗaya. Shirin da Malam Zabairu, wani ɗan jarida mai sharhi kan harkokin yau da kullum a Jamhuriyar Nijar, ya ce da wuya iya tabbatuwa.
In ka ɗauki misali, Mali ta taɓa yin kuɗi nata na kanta, ta hita daga sefa, ba ai shekara 2 ba ta nema ta dawo, kuma aka maido ta yi watsi da wancan kuɗi nata. Kenan wannan experience da ke garsu ya kamata yanzu ma ki zama masa darasi. Shi yasa firaministan Malin, saboda ya san yadda matsalolin suke, sun yi nazari. Ka san ai ko shi na Burkina ɗin.
Ai bai hidi ba kai tsaye shine hucewa. Ya ce dai mataki na gaba shine za su diba su gani bisa kan harkar kuɗin. Su Nijar ai kaga ba wanda har yanzu ya hito ya magana ko, amma muna kira ga hukumomin Nijar, yanda na Mali suka yi bayani, yanda na Burkina Faso suka yi bayani, su hito su bayyana matsayinsu bisa kan zancen wanga kuɗi na sefa.
Yanzu dai 'yan Nijar sun kashe kunne suna sauraron matsayar da hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar za su ɗauka kan wannan batu na ci gaba da zaman Nijar a cikin ƙungiyar ta UEMOA ko kuma ficewarta daga ciki domin kafa tare da takwarorinsa na Mali da Burkina Faso wanda suka jima suna ikirari a kansa.
Rahoto kenan da wakili ya haɗa kan wannan takaddama da take ci gaba da gudana wato a tsakanin ƙasashen nan guda uku na AES waɗanda suka fice daga ƙungiyar wato ECOWAS na kan ganin yiwuwar ci gaba da amfani da sefa ko kuma akasin haka. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.